Seated. Jama'a, assalamu alaikum. Please get seated, please. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah. Kuma ina so muku barka da sallah, kuma in gode muku ƙwarai da gaske saboda yadda kuka tsaya kuka yi abubuwan da ya dace har kuka cancanta ku shiga cikin tsarurrukan da muka fito da shi lokacin muna gwamnati. Abin alfahari shine dukkanin abubuwan da muka shirya muka hanga cikin yarda Allah, gashi Allah ya ba mu yawan rai da lafiya, komai ya tafi kamar yadda aka shirya shi. Allah ya ba mu basira a wancan lokaci mu hangi nesa, mu hango yau, wataƙila har gobe ma da jibi Allah ya sa mu hango. A matsayinmu na 'yan siyasa, a matsayinmu na shugabanni, mun hango mu cicciɗa al'umma mabukata maza da mata a wannan jiha. Muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan hangen nesa, kuma ya ba mu jajircewa da tsayawa da rai da lafiya. Muka abubuwan nan daki-daki, muka je muka same ku a makarantunku, muka ga malamanku, muka ga inda kuka yi wannan karatu, kuma ga shi har Allah ya sa yau ga mu da ku mutum 300 wanda yake suke a wannan program, a wannan sashi kuma na lafiya a cikin mutane sama da 3,000 da muka kai ƙasashe 14 a cikin shekara 4. Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Da yawa 'yan siyasa ba sa ganewa. 'Yan siyasa sun ɗauka siyasar abu ne wanda yake na cutar da jama'a, abu ne na gina kai, abu ne na son zuciya. Duk da gashi yanzu mun nuna ba haka ba ne, amma da yawa 'yan siyasa Allah ya toshe basirarsu. Zato suke yi kwashe kuɗin mutane, cutar da mutane, sayar da makarantu da asibitoci da masallatai da hanyoyi da sauran abubuwa da al'umma ya kamata su yi amfani da shi shine siyasa. Wannan ba shi ne siyasa. Irin tsarin da muka taho yanzu ba wai sai ka faɗa da baki ba. Darajarmu da ƙarfinmu a siyasar jihar Kano da ta Najeriya, suwaye? Ai ku ne mutanen da suka amfana daga cikin irin tsarurruka da muka yi na ci gaban al'umma. Yau ko Rabi'u Kwankwaso yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, ko ya ce a yi ko ya ce kar a yi, waɗansu da yawa daga cikin kuma sun yarda mu muka kafa Kwankwasiya, amma ku ne ‘ya'yanta kuke gidan ta ita kanta Kwankwasiyar, babu kuma wanda zai raba ku da ita, kuna nan jini da tsoka a kudu. Wannan shi ya sa gwamnatin da muka kafa a shekara ta 2015 da ta saki layi tana kan gwamnatin da ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha da ta tarayya. Zaɓe ya zo shekara ta 2019, ko mahaukaci a Najeriya ya san muka ci zaɓe. Suka sake yin wata shekara 4 ta haramu a jihar Kano. Shekara ta 2023 ta zo, gap ɗin ma ya daɗa faɗi. Duk da abubuwan da suka yi na kashe zaɓen, na ɓata ƙuri'unmu, duk inda muke da wata dama ba so suke wasu suna su fasa akwatuna, su ƙona gurin zaɓe, su yi abubuwa marasa kyau don wai a yi inconclusive. Amma Allah bai yarda ba. Saboda me? Saboda irin darajar da wannan tafiya take da ita, kuma darajar tana da alaƙa da ku ɗin da sauran al'umma da suka amfana a wancan lokaci. To ashe kaga siyasa Shekara kusan tun 1999 an nuna ga hasken, ga hanyar haske, ga hanyar duhu. Amma mutane saboda zunubi da yake zuciyarsu ba yadda za a yi su iya fita daga cikin duhun nan. Kullum daga tafiya suke yi, mazansu da matansu, manyansu da ƙasar da manyansu a wannan jiha da ƙasa da baki. Ni na sani wannan tafiya da ake yi, yadda jihar Kano ɗin nan ta yi, muna sa ran Allah da a Najeriya, musamman yanzu a arewa, mutane za su yi abin da zai taimaka wa kansu da kansu. Ya kamata mutum ko baya son kowa ya so kansa. In an zo zaɓe kamar da ake a jihar Kano, mutum ya kawo kuɗi ko atamfa ko taliya, ka gaya musu cewar ilimin 'ya'yanka, lafiyar matanka, kawo ci gaba a jiha da ƙasa ya ba ka dubu kaɗan ranar zaɓe ka je ka zaɓi wannan mugayen mutane waɗanda babu alheri ga baki ɗaya a cikin zuciyarsu. Kuna ganin dai tun da muka tafi su kola shi ma gashi ana magana ba irin abin da ba mu ba. Ba ma na ƙasar waje da za ka biya a dala ba. Duka private universities ɗin nan namu da muka tura yara suka je suka yi karatu, kin biya suka yi. Sai roƙonsu muka rinƙa yi kuwa Allah kuwa annabi, ku ba su ‘yar takarda su je su yi NYSC, ku ba su ‘yar takarda su je su yi internship, ku yi kaza, ku yi kaza. Haka muka lallaba har Allah ya kawo wannan lokaci da gwamnati yanzu take bin tafarkin da muka biyo muka samu nasara a wannan jiha. Saboda haka muke gode wa gwamnatin jihar Kano da ta tsaya ta jajirce wajen inganta rayuwa al'umma. Abu ne mai wahala. Wasu sun zaci harkar scholarship akwai wani abu a ciki. Da yawa daga cikin ku sun je makarantun ku su je su gano ko an ci kuɗi. Ta yaya za ka ci kuɗi daga ma'aikatar kuɗi da ake zuba kuɗi a cikin scholarship a jami'o'in? Kuma wannan tafiya ta Kwankwasiya mun yarda da cewa in ka samu dama, ba dama ce taka da iyalinka ba kawai ba, dama ce kowa da kowa. Alhamdulillah, da yawa daga cikin wanda suka zo suka yi, ko mu ce da baki da suka yi magana, da sauran ku da kuke sauraro, kamar yadda na saurara, ba abin da nake ji sai da mun ga matasa maza da mata wanda sun zama medical doctors, sun zama pharmacists, sun zama nurses. Ba na mantawa shugabar Pharmacist Council ta ƙasa ta zo ta same ni, take cewa duk jihar Kano a wannan lokaci mutum 56 aka rijista. 56, bayan wanda suke aiki gwamnati ko wanda suka yi, har ma wanda ma suka faɗa ce 56. Sai na ce ita to shi ke yanzu na fari ba wai a Najeriya ba, ƙasar wanda zan fitar da mutum 100. Ta ɗora hannu a ta take ba ta ba. Za ka iya? Na ce za a iya. Shi ne dalilin wannan. Aka kawo tsarin mata, babu isassun mata a asibitoci. Da yawa maza su suke duba mata. Shi ne muka ɗauko mata 100 kamar yadda kuka faɗa. Kafin lokacin da ma mun ɗauki maza da mata guda 100 su ma, shi ne 300 wanda yanzu ake magana. Na ji daɗin maganganun da aka yi, yadda kuka daɗa samun ƙarfin zuciya da jajircewa na ku yi abin da ya dace. Duk wanda yake zaton kowace sana'a kake a Kano ko a Najeriya ko a duniya, kace za ka samu ci gaba da zalunci, to sai dai ka samu ci gaba mai haƙar rijiya. Ga su nan muna ganin su, ga alama suna ta yin sama, amma mun sani dole faɗo wannan magana ce ta lokaci. Alhamdulillah, ko yanzu mun nuna wa duniya cewa alheri alheri. Mun nuna wa duniya cewar ba sai ka tara kuɗi a duniya a cikin siyasar jihar Kano ko a Najeriya Za ka iya cin zaɓe. In mutum yana shakka ya zo jihar Kano. Gashi mun zama mutane masu daraja ba kawai a jihar Kano ba, a ƙasa gaba ɗaya. Domin yanzu inda siyasa take tafiya, ko shakka babu, PDP dama kowa ya sani ta wargaje. A wannan jiha PDP da muka PDP da aka ci zaɓe da miliyoyin ƙuri'a ta gwamna a jihar Kano, zaɓen da ya wuce gwamna ya samu ƙuri'a 15,000 ɗan takarar gwamna a jihar Kano, wanda bata kai ƙuri'ar ward da muke da ita a jihar Kano. APC kuwa dama zunubi ya mata yawa. APC ta cutar da al'umma. APC ta cutar da jama'a. Mu ne na fari da ta cutar. Zunubin hakkinmu da yake kan APC kawai, irin wahala da muka yi mata da yaƙi da jajircewa da tsayawa da ba da darajarmu da mutuncinmu, aka zo aka kafa gwamnati shekara ta 2015. Kuna gani abin da ta mana a jihar Kano, kuna gani abin da ta yi a ƙasa. Wannan ba magana muke yi na irin abubuwan da yake faruwa yanzu ba. Tun daga harkar rashin tsaro har zuwa harkar da ake da ita yanzu ta dala da naira, matasa da waɗanda suka yi karatu da wanda ma ba su karatu ba, babu wani wanda yake zai ce yana da tabbas na aikin yi. An kashe zuciyar mutane, 'yan siyasa sun shigo da ƙwaya. Abinda muka kashe har zuwa shekara ta 2015, sannan muka bar gwamnati a jihar Kano, babu wani mutum da za ka ce ga gidansa yana sai da ƙwaya, ko ga wasu wurare da ake shigan ƙwaya ko ake wasu abubuwa marasa kyau. Gwamnati ta tsaftace ko'ina, an samu zaman lafiya, mun gyara harkar tsaro. Duk wani mai neman Kano da sharri, ko daga ina zai fito a ƙasar nan ko daga wata ƙasa, an yi maganinsa. Kuma alhamdulillah har yanzu muna godiya ga Allah, wannan tsari yana yin aiki a jihar Kano. Wannan sai mu gode wa Allah. Kuma ni kullum na kwana da farin ciki da jin daɗi, domin kullum mutanen da nake gani a nan ko a Abuja ko wasu gurare, a gidana, a kan hanya, a airport, a tarurruka, sai ga mutum cikin nutsuwa ya zo ya ce shi ne Dr. Wani, shi ne injiniya wani, shi ne kaza, shi ne kaza. Gashi har kun so mu samu kwamishinoni, matasan sun so mu zama manya-manyan ma'aikata na gwamnati a ƙasa da ma duniya gaba. Babu abin da mutum zai gani mai hankali da zai ba shi farin ciki kamar yin wannan. Saboda haka muna gode wa Allah. Kuma yadda kuka yi magana, ku ci gaba da ɗaukar tsari na taimaka al'umma. Wannan shi ne farin ciki da jin daɗi, kuma shi ne mu a gurinmu yake taimaka mana wajen kariya ta Allah, domin kowa ya san irin haɗarin da ake ciki, yadda ake tsallaka rijiyoyi da baya wanda makiya suka gina, amma duka Allah ya kare. Ina fatan za ku ci gaba da jajircewa kuma ku ci gaba da ilimantar da mutane. Muna taya su wannan da suka zo suka buɗe wannan jami'a Brazil University a nan a Kano. Dama dai mun zazzauna da su sau da yawa tun ana shirin kawo ta, kuma yanzu gashi Allah ya sa an kawo ta, kuma gashi mutanen mu sun shiga ciki tun daga shareholding har zuwa koyarwa da sauran abubuwa iri-iri. Ga asibiti an kawo da nufin cewa in Allah da shi.